Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani bawan Allah mai suna Ahmed Adam Bakas ya bayyana ra'ayinsa kan jita-jitan da yawo a shafukan sada zumunta na cewa an hana mataimakin shugaban kasa shiga villa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Cikin wani dogon rubutu da Ahmed Adamu Bakas ya yi a shafinsa na sada zumunta, ya nuna cewa an ci mutuncin Arewa idan da gaske ne dan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sa jami'an tsaro suka hana mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasar. Matashin ya nuna idan da gaske ne za su ɗauki mataki. Haka zalika ya nuna irin rashin mutuncin da ɗan shugaban kasa yake wa 'yan Arewa, inda ya bada misali da cewa a watan azumi ya zo Arewa yana raba shinkafa a take away, yayin da ya je jihar Lagos yana raba naira 50,000 50,000. Kamar yadda Ahmed Adamu Bakas ya rubuta a shafinsa na sada zumunta, yana cewa idan har ta tabbata ɗan shugaban kasa ne ya hana Kashim Shettima shiga villa, cin mutuncin Arewa ne tsantsa. Duk da cewa ni ba jam'iyyar APC nake yi ba kuma ban zaɓi Tinubu Kashim ba, idan har da gaske ne ɗan shugaban kasa Seyi Tinubu ya sanya jami'an tsaro suka hana mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima shiga fadar shugaban kasa kamar yadda wannan labari ke yawo a kafafen sadarwa, idan haka ne tabbas za mu ɗauki mataki da ya dace a kai, duk da cewa yana da uwa a gindin murhu. Duk yadda mu a Arewa muke ihu kan wannan gwamnati kuma an mana shaidar cewa mu 'yan Arewa ba ma son juna, amma wallahi muna ƙaunar Kashim Shettima a matsayinsa na ɗan Arewa, kuma shine wakilinmu a gidan gwamnatin. Cin mutuncin Shettima cin mutuncin Arewa ne, kuma mu mun san waye aka zaɓa a shugaban ƙasa domin muna da tarihin komai. Mun san gwamnatin Tinubu ba ta yi da 'yan Arewa kamar yadda Sanata Ali Ndume ya faɗa, amma dai Seyi Tinubu ba za mu bari a ci mutuncin Shettima a banza ba. Amma idan labarin ya zama kanzon kurege to babu laifi. Duk da hakan ba mu manta da watan azumi ba, lokacin da Seyi Tinubu ya ziyarci wasu jihohinmu da yake raba wa mutanenmu na Arewa da faifiyar shinkafa a take away, kuma mu mun samu labari ya je jihar Lagos naira 50,000 yake rabawa mutane a maimakon take away ɗin shinkafa da yake sabawa mutanenmu. Ko da Arewa da muke maganganu kan Shettima, wallahi laifin Tinubu ne ya shafe shi Arewa. Mun san komai kuma za mu yi magana ko da ba za a gyara ba. Duk lalacewar mu Arewa, yanzu lokaci yayi da ya kamata mu san namu ko da muna da bambancin siyasa ko addini. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.